عنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي اللهم تعالى عن السادات التابعين ولعلماء العاملين ولأئمة الأربعة المجتهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah makaɗaici, mahalicci, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da rahamarsa ya kaddara rayuwarmu ta kawo wannan yammaci na Asabar, 20 ga watan Shawwal, hijiran ma'aiki shekara ta 1443, wanda yau ya daidai da 21 ga watan 5, miladiyar Annabi Isa alaihi salamu shekara ta 2022. Muna ƙara yi ma Allah godiya da ya kaddara haɗuwarmu a cikin wannan gari na Damaturu, cibiyar mulki na wannan jiha ta mu ta Yobe, don gudanar da wa'azi na jiha wanda ake masa take da goron sallah, ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, wacce marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa. Muna roƙa masa Allah madaukakin sarki ya ji kanshi da rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna ta zama makoma gare shi. Khalifarsa na farko bisa wannan aiki na addini da Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna roƙa masa Allah ya karfafe shi, Allah ya ƙara haskaka masa, Allah ya ƙara masa nasara da kariya, shi da duk masu taimaka masa ɓangaren malamai da gudanarwa da agaji mataki na ƙasa da jihohi da ƙananan hukumomi da rassa. Jagoranmu na wannan jiha a Sheikh Harun Ibrahim Gashuwa, muna roƙon Allah ya ƙara masa nasara da taimako da kariya, shi da duk masu taimaka masa ɓangaren gudanarwa da agaji, muna roƙon Allah ya karfafe su ya ƙara nasara bisa wannan aiki da ake yi ma addini. Mu da ake karantar da mu, ake mana wa'azi, muna roƙon Allah ya tasirantar da waɗannan karatuttuka cikin zukatanmu da ayyukanmu. Allah ya sa su zama dalilin shiriya da tsiranmu duniya da lahira. Ya jama'a, wa'azi sun gabata daga bakin manya-manyan malamai na, muna roƙon Allah ya saka musu da alheri. Mai masaukin baki, Malam Baba Gana Kiyari, ka san shi mutumin alheri kullum fatansa kowa ya zama nagari. Kuma duk abin da zai zama matsala ga mutum, to malamin Allah yana ƙoƙarin a nusantar da mutane saboda su kauce ma wannan matsala don su samu rahamar Ubangiji. Cikin manya-manyan laifuka da Allah Maɗaukakin sarki yake fushi da yin su babu kamar shirka. A ɗauki matsayi na Allah a ba ma wani, Allah yana fushi da wannan. Kuma Allah ta'ala shi ya yi alkawari cewa duk wanda ya kuskura aka zare rayuwarsa yana haɗa Allah da wani, to shi da rahamar Ubangiji sun yi hannun riga, Allah ya tsare mu. To Bayan ire-iren waɗannan laifuffuka, akwai laifuffuka daban-daban manya-manya. Wasu nasoshi na Alƙur'ani sun tabbatar da cewa in mutum yana ya mutu yana yin su, to babu shi ba rahamar Ubangiji. Wasu cikin irin waɗannan laifuffuka, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bayyana cikin hadisansa mai tsarki. Cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana, akwai abu da malam ya yi bayani cewa malamai su ja hankalin mu a kai: matsala ta kabilanci. Hatsarin matsalar kabilanci ba ta gaza hatsarin matsala ta shirka ba, saboda yadda Allah ya tabbatar da wanda ya mutu yana shirka ba zai samu rahama ba, haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tabbatar da duk mutumin da ya mutu yana kabilanci, shi ma shi da rahamar Ubangiji babban. Allah ya tsare mu. Allah ta'ala da nasi na Alƙur'ani shi ya ambaci ya halicci mutane kabilu daban-daban, gurin zama daban-daban, ba don komai ba, lita'arafu. Ya ayyuhan nasu.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna khalaqnakum, lallai mu muka halicce ku, min dhakarin wa untha, daga namiji guda Annabi Adamu alaihi salam, wa untha, da mace guda na Hawwa. Wa ja'alnakum shu'uba, kuma muka sanya ku wuraren zama mabambanta, yanki daban-daban, wa qaba'ila, kuma muka sanya ku kabilu daban-daban, kowa da irin yaren da Allah ta'ala ya kaddara ya fito daga ciki. Kasancewarka kai ɗan yare kaza ne, yadda da wannan yadda ce da kaddara ta Ubangiji. Amma ƙabilanci da malamai suka ce menene ƙabilancin? Shine ka danganta kanka da wata ƙabilar da ka fito daga cikinta. In ta yi daidai kana tare da ita, in ma ba ta yi daidai ba kana tare da ita, ba za ka barta ba. In ita ce da gaskiya kana tare da ita, in ma ita ce ba ta da gaskiya kana tare da ita. Abin da ya yi mata daidai, ko da ya dace da abin da Allah da manzo suke so, ko bai dace ba, kai kana tare da su. Wannan nau'i ne na kabilanci, kuma duk wanda yake yin irin wannan kabilancin ba zai samu rahamar Ubangiji ba matuƙar bai tuba ba ya bar duniya. Tarihi ya nuna Larabawa gabanin zuwan Annabi sallallahu alaihi wa sallama suna cike da irin wannan ruhi na kabilanci. Har ma lokacin da Annabi ya yi hijira ya gina masallaci a garin Madina, cikin zaɓi na Ubangiji sai Allah ya zaɓi Bilal, shi ne mai kiran sallah na manzo sallallahu alaihi wa sallama. Lokacin da aka fara ɗaga murya na kira, wanda da ya zo sai ya ga ladanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama baki, sai ce ai shi alhamdulillah da Allah ya karɓi rayuwar mahaifinsa Bai ga wannan hankakar shi ne mai kiran sallah a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Me ya jawo masa? Saboda wannan ruhi na kabilanci. Amma abin da Allah ta'ala ya bayyana cikin wannan aya da Allah ma ya karanta, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani cewa a gurin Allah, Allah baya lura da yanayin launin fata. Allah madaukakin sarki baya lura da yanayin yare da kake furtawa. Allah yana duba zuciyarka ne da kuma aikinka. In ya dace da abin da yake so, to kai ne mutum a wurinsa. In kuma bai dace ba, to shikenan ka zama banza duk yadda kake. Kuma a aikace Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya nuna masa wannan, ya nuna wa duniya baki ɗaya. Shi Bilal bakar fata ce, bakar fata ne, amma sai Allah ya daga darajarsa. Cikin waɗanda suke baƙaƙen fata akwai mai hidima ma manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ɗansa, shi ma mai yi masa hidima, Zaidu da Usama ɗan Zaid. Sayyidina Umar, yardar Allah ta tabbata a gare shi, yana girmama waɗannan mutane guda biyu, har ma da ya bar duniya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, wataran Sayyidina Umar cikin dukiyar musulmai yana ɗan yin kaso a waɗansu mutane, sai ya ɗauki wani kaso sai ya ba wa Abdullahi ɗan Umar, ɗan shi ne. Sai ya ɗauki wani kaso sai ya ba wa Usama ɗan Zaidu. Amma kasan Usama ɗan Zaidu ya ninka na Abdullahi ɗan Umar. Abdullahi ɗan Umar sai ya ji kamar bai ji daɗi ba a ransa, har ya tambayi mahaifinsa, ya ce yaya aka yi masa haka? Sai ya ce ai shi wannan da kake gani, mahaifinsa a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin na gaba gaba wanda manzon Allah yake son su kuma yake girmama su. Sannan har yanzu ɗan nashi shi ma yana daga cikin waɗanda manzon Allah yake girmama su kuma yake son su. Har ma nake tunanin ni a matsayina na mahaifinka, to mahaifinsa ya fi ni daraja a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma kai ma shi Usama ya fi ka daraja a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa da girmama shi da wannan. To lallai musamman a irin wannan lokaci da ake fuskantar siyasa, waɗanda suke so su gina duniyarsu ta yi kyau, to kuma ƙoƙarinsu su ɓarar muku ko kuma da lahirar, suna amfani da ƙabilar da ka fito wajen raba matsayi da kuma ƙoƙarin kunna gaba a tsakanin mutane, su jefa ku cikin fushin Allah da manzo, su nesa ta ku daga rahamar Allah ta hanyar jefa muku kabilanci. Duniyar su ta yi kyau, kuma daga an yi zaɓe sai ga wutar wannan ta mutu, an bar ku da wannan gaba. Za ka yi ɗan uwanka musulmi saboda wannan kabilanci. Za ka taimaka wa wani wanda ba musulmi ba saboda wannan kabilanci. Shi yasa malamai suka ce yana daga cikin alama wacce take zahiri ta kabilanci, idan aka tada wata tuta ta kabilanci, alamar ta zahiri ya zama ga ɗan uwanka.
Ga wani abu na ci gaba ko wani abu da za ka bashi na kariya, sai zama ba za ka bashi ba saboda bai cikin wannan kabila taka. Ga kuma wanda yake gaba da addininka, shi ba musulmi ba ne, yana gaba da addinin, amma wancan abu na ci gaba za ka iya bashi, wannan abu na kariya za ka iya ɗauka ka bashi saboda yana da dangantaka da kai ta ɓangaren ƙabilanci. Wata nan saɓani ya shiga tsakanin sahabbai guda biyu, ɗayansu balarabe, ɗaya kuma baƙin fata, shine Bilalu da kuma Zaidu ko Abu Dharr. Sai shi Abu Dharr saboda ran shi ya ɓaci, sai ya ce ma Bilal, ya ce ya kai ɗan baka, abin da ya gaya masa kenan. Saboda haka Bilal sai ya zo gurin manzo sallallahu alaihi wasallama yana kuka, ya ce Abu Dharr ya mun ɓatanci, ya ci mutunci na da mahaifiyata. Me ya faɗa ma? Ce ga abin da ya faɗa mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kira Abu Dharr, ya tabbatar da ya faɗi magana, sai ya ce masa anta rajulun fika aljahiliya. Ya ce lalle kai mutum ne wanda akwai wata ɗabi'a ta zamanin jahiliya tare da kai, ita ce wannan ɗabi'a ta kabilanci. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi gargaɗi, ya masa gargaɗi, ya ce wallahi inda za ka mutu tare da kai akwai wannan ɗabi'a ta ƙabilanci, to ma aflahta abadan, ba za ka rabauta ba har abada. Da mai tsayawa ya tsaya, dama ni ɗalibi ne cikin malamai, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama da nasi ya ce laisa minna man da'a ila asabiyya, duk wanda ya kira zuwa kabilanci baya cikin al'umma ta ila Annabi sallallahu alaihi wasallam. Al'ummar sa da za su shiga aljanna ba ka shi. Laisa minna man qatala ala al-asabiyya, duk wanda yayi fada, yayi yaki, yayi wani gwagwarmaya dan kabilanci, Annabi ya ce bai cikin mu, mu da za mu shiga gidan aljanna. Muna roƙon Allah ya tsare mu da wannan sharri na kabilanci, muna roƙon Allah ya kare mu daga sharrin shaitan. Abinda na faɗi daidai, ina roƙon Allah ta'ala ya haɗa mu cikin ladan baki ɗaya, inda ya zama kuskure a matsayin na ɗalibi, ina roƙon Allah ya yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka Allahumma wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari wa'azi na musulunci daga bakin shugaban majalisar malamai na ƙaramar hukumar Potiskum, Dr. Ali Isa Muhammad, Allah saka da alkhairi. To yanzu wanda zai biyo baya da shi shine shugaban majalisar malamai na ƙaramar hukumar Gaidam, Malam Ibrahim Maigana, ɗaya daga cikin malumanmu masu wa'azi na jiha. Tare da shi akwai alarama Malam Abbas Aliyu, akramakallahu tafaddal mashkur. Kuma a wajen kira'a malam ya san matsayin lokaci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.